Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana 'yan Niger, muna fatan alkhairi. Yau muna 2 ga watan 5, shekara ta 2026. Alhamdulillah, akwai kira daga gwamnatin mai girma mai daraja game da 'yan ƙasa maza da mata, duk wanda Allah ya baiwa iko na tatawu'i na azumi ranar Litinin. Tatawu'i na azumi ranar Litinin, kira daga gwamnatin ƙasar Niger ga 'ya'yan Niger, kowa ya yi azumi ya tawassuli zuwa ga Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala don Allah ya kare ƙasanmu daga sharri masu sharri. Duk mai nufin ƙasa da wani mugun abu, Allah Subhanahu wa Ta'ala in mai shiryuwa ne ya shiryar da shi, idan kuma mutum ne daga cikin jababira, Allah ka yi mana maganinsa, ko yana cikin ƙasar Niger ko yana wajen Niger. Duk mai nufin al'umman Niger gaba ɗaya, kowa da kowa, da mugun abu da sharri, shine wannan gwamnati mai albarka mai alkhairi ta yi tunani, ta yi nazari, ta ba da umarnin neman 'yan ƙasa a yi taɗawu'i na azumi. Allah Subhanahu wa ta'ala ya faman tatawwa fa huwa khairullah, yani khairul lahu. Duk wanda ya tatawu'i na ibada yayi ne dan kanshi, ba wai wani kaiwa ba, ba shugaban ƙasa kaiwa azumi, kanka kaiwa. Walakin kwaɗayin abin dalilin a taƙarrubinka ila Allah, ka kusanci Allah, kai addu'a, ka roki Allah, la'alla wa asa Allah ya anshi roƙonka, Allah ya anshi du'a'inka. Dan Allah Subhanahu wa ta'ala yake ta cikin Alƙur'ani: wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i iza da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan in ji manzon Allah sallallahu alaihi, idan mutane suka tambaye ka, in ji Allah ya ce wa manzon Allah, idan mutane suka tambaye ka a kaina, ka ce musu ni ina kusa da kowa da kowa. Ujibu da'wata da'i iza da'an, ina amsar kiran masu kira ko kuma addu'ar masu addu'a idan suka kira ni. Walakin sai Allah Subhanahu wataala sai kawo wani sharadi, ya ce fal yastajibu li, amma kuma shi ma ya ansa kirana, ya'ani ya yi min da'a akan abin da na umarce shi, ya hannu akan hanin da na yi mas, la'allahum yarshudun. La'alla hina ba inkar ba ne, ba kuma zato ne, la'alla bit ta'kid, Allah zai anshi biyan buƙatar ku idan mutum ya ansa kiran Allah, ya yi da'a a lokacin kuma ya roƙi Allah, Allah zai anshi ibadarsa. La'alla bit ta'kid a nan ba na kira bace, ba na karawa take ba, ba kuma zato ba ne ba. La'alla hina bit ta'kid tana akkadawa ne. Da wannan muke kiran 'yan Niger maza da mata, wanda Allah bai wa iko, ranan Litinin in Allah ya kai mu, yani gobe kenan, yawmul Ahad kenan, mu wayi gari yawmul Ithnin da azumi tatawwu'an, da'a lillahi ga Allah. Faman tatawwa'a khairan fa huwa khairul lahu. Duk wanda ya tatawwu'i, ba azumi ba ne na dole, ba kuma na faradi ba ne ba, la, tatawwu'i ne dan neman taqarrubi ila Allah, li'annu Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa la malja illa malja ilai. Mumini musulmi bai da wata makoma ga al'amarin rayuwarsa gaba ɗaya sai zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Inna salati wa nusuki wa mahayai wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Da haka muke kiran musulmi 'yan Niger, wannan azumi kowa an yi da'atu lillahi, yayi da'a ne ga Allah Subhanahu wa ta'ala, summa kuma yayi da'a ga shugabannin da suke mulkin ƙasarmu, summa kuma yayi ayi sai tawassuli da ibadar da yi taqarrubin shi zuwa ga Allah, ya roki Allah, Allah kare ƙasarmu, ya kare shugabanninmu, duk wasu masu neman mu da alkhaba'i, da wanda aka sani da wanda ba sani ba, Allah ya rudda musu kaidinsu a kansu. Da wanda muke kira 'yan ƙasa, duk wanda Allah bai wa iko ya yi ƙoƙari ya yi azumi ranar Litinin, da wanda ke cikin ƙasar Niger da wanda yake waje, balma da wanda ya ga zai iya, ko da ba ɗan Niger ba ne ba, da neman zaman lafiya a ƙasashenmu gaba ɗaya. Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓi ibadanmu gaba ɗaya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.